وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه, وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا, ويا مفهم سليمان فهمنا, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل, والله المستعان على ما تصفون. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan huɗu shekara ta 2023. A darasinmu na tafsiri za mu tashi aya ta 100 cikin suratun Nisa'i, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati. Allah ta'ala ya ce idan kuka yi tafiya don yin yaƙi ko kasuwanci ko ɗaya daga cikin wani wayannan, to babu laifi gare ku ku taƙaita daga sallah. Sallah mai raka'a huɗu ku sallace ta raka'a biyu. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron wani abin ƙi zai same ku daga magautanku kafirai. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Saboda haka shi ambatan tsoro in ɗin ba sharɗiya ba ce, kawai ana bayanin abin da ke waƙi'i ne a wancan lokaci, domin tafiye-tafiyen na wancan lokacin ba ta hukunta daga tsoron maƙiyi saboda yawan mushrikai a wannan lokaci. Abin da yake ƙarfafa wannan hadithin Ya'la ibn Umayya ya ce, nace da Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ce in hiftum, yanzu kuma ga aminci ya samu. Sai ce na yi mamaki daga abin da ka yi mamaki. Na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqatahu. Sadaka ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta gare ku, a ku karɓi wato sadakar tasa. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Haƙiƙa kafirai wato sun kasance magauta gare ku kuma masu bayyana ƙiyayya gare ku. Saboda haka dama ta shagaltar ku da tattaunawa, ma'ana ganawa da Allah, wannan ba za ta hana su su yaƙe ku ba. A to wannan aya wato tana magana ne akan ƙasarun sallah. A farko shi me hukuncin yin ƙasur ɗin a cikin tafiya? Wannan an gwama ta da in, wato in hiftum, akwai tsoro, wanda amsar da sai na Umar radiyallahu anhu ya bayar kamar shafiya ce akan matsalar. To menene hukuncin yin ƙasar a tafiya tsakanin wanda suke ganin wajibi ne da tsakanin wanda suke ganin wato mustahabbi? Akwai wanda suke ganin shi yin kasuru a cikin tafiya dole ne, kaman Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, kaman wato Alqadi Ismail Hamad bin Abi Sulaiman. Suna kafa hujja da hadisin Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, da ta ce furidatis salatu rak'ataini rak'ataini wa uqirrat salatu safari wa zidat fi salatil hadari, ko au kama qalat alaihi salam. A asali ta ce an farlanta sallah ne raka'a bibbiyu raka'a bibbiyu, saboda haka sai aka tabbatar da raka'a biyu a sallar tafiya, kuma a sallar zaman gida aka ƙara ta mai biyu sai ta koma huɗu. Amma Al-Qurtubi Yace a wannan hadisin babu hujja ga wanda yake so ya kafa hujja da shi a matsayin cewa sallar ƙasar a tafiya wajibi ce, babu hujja. Me yasa? Suka ce li mukhalafati hafihi, domin ita na Aisha ba haka aka ga tana yi ba. Wannan abin da aka rawaito a hadisi aikinta ya saba wa da wannan abin da aka ce ta faɗa, domin ita a halin tafiya tana cika sallah. Kaga kenan wannan aikinta ya raunana wato wannan riwaya da aka yi daga gare ta. A ijma'in malaman fikihu na birane sun gamu cewar wannan hadisi ba asali ne da za a yi izina da shi a cikin sallar matafiyi ba a bayan wanda yake mazauni, domin wani daga ba ita ba daga cikin sahabbai kamar Sayyidina Umar da Sayyidina Abdullahi dan Abbas da kuma Sayyidina Jubair bin Mut'imin sun faɗa cewar inna salata furidat fil hadari arba'a, sallah a zaman gida dama raka'a huɗu da aka farlanta ta. Saboda haka wafi safari raka'ataini, a halin tafiya kuma raka'a biyu, wafil khawfi raka'a, a yanayi na tsoro kuma raka'a ɗaya. Wannan hadisi ne na Imam Muslim daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Sannan wannan hadisi na Nana Aisha, Ijlan ya rawaice shi daga Salihu dan Kaisan daga Urwa daga Nana Aisha, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta sallah raka'a bibbiyu raka'a bibbiyu. Saboda haka Auza'i ya faɗa a cikin wannan hadisi daga Ibn Shihab daga Urwa daga Nana Aisha, tace Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta sallah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a bibbiyu raka'a bibbiyu. To in aka samu ruwaya irin haka guda uku daga marawaici ɗaya kuma da lafuzza daban-daban, shi ake cewa ittirabi, kuma nau'i ne na rauni a cikin hadisi. Al-Baiquni yana cewa wa ikhtilafi sanadin aw matanin mutaribun inda uhailil fanni, wato hadisin da aka samu saɓani a cikin sanadinsa ko a cikin mataninsa, to wannan shi ake cewa hadisi muttaribi a wajen malaman mustalahul hadisi ko wajen malaman hadisi. Dan haka nau'i ne daga cikin nau'o'i na hadisi da'ifai. Dan haka wanda ya riƙe hadisin a matsayin hujja ta wajabta sallar ƙasar a tafiya, to bai da wato marka a cikin hadisin. To shikenan, abu na biyu, tsakanin yin kasurun da kuma wato yin cika sallar a halin tafiya, wanne ne yafi? Ita ma wannan wato mas'ala ce mai zaman kanta. Ibnul Jahabi ya rawaita daga Imam Malik cewar ƙasaru farilla ne, amma mashhurin mazhabin Imam Malik kuma mafi yawan almajiransa kuma mafi yawan malamai daga salaf da khalaf sun tafi cewa ƙasar sunna ne, ba wajibi ba ne. Kuma shine maganan Imam Shafi'i, kuma shine magana wadda take ingantacciya, kuma matafiyar mafi yawan mutanen Bagadada na daga Malikawa na Bagadada sun tafi su kuma cewar wato abin da aka wajabta a kasuru, abin da aka sanya a kasaru shine at-takhayyu. Su a wajensu ƴan Malikawa ne su, amma suna ganin takayiri ne, wato zaɓi ne da kake da shi tsakanin ka yi ƙasaru ko ka cika sallah. Kuma wannan ƙauli an same shi daga Imamu Shafi'i. Abinda suka saba shine, shin idan kai tafiya ka yi ƙasaru shi yafi ko kuma ka cika sallah? Shine inda suka saba. Da haka shashin su sai suka ce alƙasuru afdalu, yin ƙasuru shi yafi. Wannan maganar Malam Abahari ce da waninsa. Wani ƙaula aka ce a cika ɗin shi yafi, an yi hikayen hakan daga Imamu Shafi'i. Amma dai Abu Sa'id al-Farwi al-Maliki ya ce abin da yake ingantacce a mazhabin Imam Malik at-takhayyiru lil musafir fil itmami wal qasri, an ba wa matafiyi zaɓi ne tsakanin ya cika sallah ko kuma ya kasuru. Saboda haka Imam al-Qurtubi shi ma wannan maganar ya tafi, ya ce nace abin da ya bayyana daga wato faɗin sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala kenan, ya ce falaisa alaikum junahun an taqsuru min as-salati, ba laifi gare ku in kun yi kasurun sallah. Sai dai Imamu Darul Hijra Imam Malik ya fi so a yi kasuru, har ma yana ganin idan ka cika sallah a halin tafiya, to yana ganin in dai lokacin ta bai fita ba, to.
To ka sake ka yi ƙasaru. Eh, to kaga shi ko dukkan sake sallah a lokaci ai mustahabbi ne. Da haka Imam Malik yana ganin wato ya fi so a yi kasurun sallah, amma in ka cika sallar ka ta yi, amma dai da za ka sake in dai lokaci bai fita ba, ka yi kasurun da shi ya fi. Eh, sau da haka wata latifa a nan, wato ya zo cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik daga Ibn Shihabin, daga wani mutum daga Alu Khalid bin Asid, ya tambayi sai na Abdullahi dan Umar, ya ce ya Aba Abdurrahman, inna najidu salatal khawfi wa salatal hadari fil Qur'ani wa la najidu salatal safari. Muna samun sallar farilla a cikin Alqur'ani, sallar zaman gida, mun samu sallar tafiya a cikin Alqur'ani, amma ita sallar tsoro, ai sallar tafiya, mun samu sallar tsoro, mun samu sallar zaman gida a cikin Alqur'ani, amma ita sallar tafiya ba mu same ta ba. To amsar da sai na Abdullahi dan Umar ya bayar ta yi ƙayi mutuƙa da gaske. Abinda ya ce, ya bi na aki, ya ce masa kai ɗan ɗan uwana, inna Allaha ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya aiko mana annabi Muhammad sallallahu alaihi, wala na'lamu shay'an, da ya aiko mana shi jahilai ne mu fitik, ba mu san kawai ba. To fa inna naf'alu kama ra'aynahu yaf'alu, mu abin da muka ga yayi shi muke yi, sawa'an ya zo a Qur'ani ko bai zo ba, kawai shikenan. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine addinin kawai, da in yayi kawai za mu batun wai ka samu, mu ba mu da wannan tsarin. An fahimta? Yau sai mun lalabo a Qur'ani, ba dai mun ga yayi ba shikenan ai. An fahimta? Manzo Allah sai ce an ba ni Qur'ani, an ba ni kwatankwacin sa tare da shi, shine sunna alaihi salatu. Kuma Qur'anin ba ya ce wa in tudi'u ta ruwa, in kun bi shi kun shirya, to kuma me kake jira sai an nuna maka wani abu a cikin Alqur'ani? To shine amsar da ya bashi. To da haka a cikin wannan hadisi na Abdullahi, sai na Abdullahi dan Umar, za mu ga cewar shi kasurun sallah a cikin tafiya ba tare da tsoro ba sunna ne. Ma'ana a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gani, ba a cikin Alqur'ani ba. Yawwa, ba ambace shi a cikin Alqur'ani ba kamar yadda sai na Abdullahi dan Umar din ya faɗa. Da haka kasuru da aka faɗa a cikin Alqur'ani sai ya haɗu da tsoro, kasran wa khawfan, ay safaran wa khawfan, ga tafiya ga tsoro, saboda cewa in khiftum an yaftina kum alladhina kafaru ko yawwa. To wannan kenan. To shikenan, wannan mun gama da wannan. Na biyu, to yaya masafa, wato tafiya sai ta kai tsawon yaya ne kake iya yin kaso? To Dawud ibn Ali az-Zahiri ya ce kawai ana yin kasuru in dai tafiya ce, dawilun au kasirun, shi a tafiyarsa dan zahiri yayi, su yan zahiri ne ko da daga tafiya in dai an sa mata sunan tafiya, ko doguwa ko gajera, kawai ya ce walau kana salasatu amyali, ko da mil 3 ne, wai min haifu tutar juma'a, ka san mil 3 ake zuwa juma'a ko in ji fuka hawo. To ko da mil 3 ne tafiya, to kawai za a yi kasur. Yana mai riko da riwaya, wato hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Yahya bin Sa'id al-Hunai, ya ce na tambayi Anas dan Malik a kusa kasarun sallah, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya fita tsawon tafiyar mil 3 ko farsaki 3, Shubatu ne ya kokonto, to sai ya ce sallah raka'a ta yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah raka'a biyu. Da haka shi hujjar Dawud ibn Ali az-Zahiri kenan wannan hadisi. To amma al-Qurtubi ya ce wa hadha la hujjata fi, wannan hadisi ba hujja a cikin sa. Na farko ne la'annahu mashkukun fi, domin an yi kokonto a ciki, shin farsaki 3 ne ko mil 3? Shi ko farsaki da mil ai akwai bambanci. To shikenan. Sannan a kaddara ɗayan su ma, a kaddara ma mil 3 ne, a bashi a ce ba a yi kokwanton ba. To ai wannan ya yiwu haddin masafar da ya fara ƙasar daga ita ne. An fahimta? Sau da haka za a yi tafiya mai tsawo wadda take daɗi akan mil 3 ko? To ai ana fara ƙasar ne daga zarar ka bar gari ko? Za ka fara yin ƙasuru.
To da haka shi sai na Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, da ya ce mil 3, wato tafiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai doguwa ce. To sai ya fara yin ƙasar daga mil 3, sai ya ba wannan amsa cewar yayi ƙasar a mil 3. Su kuma sai suka ɗauka cewar ai da kayi tafiyar da ta kai mil 3 za ka yi ƙasar, wanda ba kuma haka ba ne. Yawwa, kaga in za ka yi tafiya an ka bar gari da shikenan sallah ta kama ka kawai shikenan ƙasar za ka yi. Da haka Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce wasu mutane sun yi wasa da addini, sun ce wanda duk ya fita daga gari wato zuwa wajen gari ƙasar zai yi, kuma azumi ya tsare daga kansa, zai ci abinci. Ya ce wa ƙa'ilu haza a ajamiyun la ya arifu safara inda arabi, wanda ya faɗi wannan baubawa ne kwata-kwata, bai san me ake cewa tafiya wurin Larabawa ba, aw mustakhifun biddini, ko kuma yana wasa da addini ne. Yace ba dan ma malamai sun yi maganar ba, wannan bai cancanci ma a tsaya a wani yi magana a kansa ba. Shikenan shari'a dai bata ambata wato iyaka ta tafiya inda ƙasar za a fara, bai zo a cikin Alƙur'ani ba, bai zo a sunna ba. Nassi qad'i daga Allah ya ce tafiya in ta kai kaza daga nan za a fara ƙasar, ba a samu wannan ba. Sannan ba a samu nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qadi'i wanda ya ce za a fara yin ƙasar ne in an yi tafiya in ta kai guri kaza ba, ba a samu wannan ba. To da haka yawanci malamai sun gini hukuncin wato inda za a fara yin kasuru daga wato luga ta Larabci, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu zance da ita, ma'ana dai Alƙur'ani balarabe ne. To shikenan, tunda Ƙur'ani balarabe ne, to me ake cewa safar wajen Larabawa? To sai a ji, to idan aka ce tafiya, wato ga wani guri da in ka je balarabe zai ce ka yi tafiya, to shikenan shine kasuru, tunda Ƙur'ani ba balarabe ne. To shi yasa sai malamai suka ce akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da za a iya isti'nasi da shi a cikin wannan matsala. Shine hadisin da ya ce la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin illa ma'a dhi mahramin minha. Wato bai halatta ga mumina mace da ta yi imani da Allah ta yi tafiya tsawon wuni guda sai tana tare da zu muharraminta. To da haka sai malamai suka ce wato tafiyar da za a yi ta tafiyar wuni guda, to wannan a wancan lokaci kenan, to za a kirawo ta tafiya, na haka za a yi ƙasaru a cikinta. Duk da a wata riwayar an ce yawman walailatan ko wani lokacin kuma aka ce tafiyar salasata ayyami, kwana 3. To amma dai maganar da aka koma zuwa gare ta musamman mu a cikin mazhaba, to maganar sai na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yana yin kasuru da ya je gu da ake ce masa Ri'imu. Shi Ri'imu wani kwari ne a Madina, kamar yadda ya zo cikin wato Mujamul Buldan na Yaqutul Hamawi kenan. Shi kuma daga Madina zuwa Ri'imu burdi 4 ne, kaga kenan kilomita 80 kenan. Eh, ya kai kilomita 80 ko da motsi haka, burdi 4. Saboda haka dan haka gaba ɗaya kacokan matsalar masafa, ma'ana gun da sai ka je shi zaka fara kasuru, mazhaba sai ta ɗauka kacokan ta ɗora akan wannan tsari na Sayyidina Abdullahi dan Umar. Me yasa? Saboda kana kathiral i'tida'i bin nabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin sahabbai shi Sayyidina Abdullahi dan Umar Allah ya masa baiwa da yawan kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, duk abin da ya gama Allah ya yi sai ya yi. Haka yake. Da haka a tafiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi daga Makka zuwa Madina, ko wata bishiya ce manzo Allah ya zauna a gurin, to in ya zo shi ma sai ya zauna. Ko me ya ga manzo Allah yayi a tafiya sai yayi, kuma ya riki wa'annan asar din, ya dinga yin nafilfili a gurin, ya dinga yin nafilfili a gurin tun daga Madina har zuwa Makka. In an tambaye sai ya ce na ga manzo Allah ya zauna nan ya. To wannan tatabbu'in asar din, Haka ya dinga yin su sai na Abdullahi dan Umar. To da haka mai yawan koyi da manzo Allah ne, wanda har sai da Ibn Taymiyyah ya soke shi akan wannan tatabbu'in athar din da yake, ya ce wani abu ne da babu wani asahabbai da yi, inda alheri ne yin hakan da an ga sayyidina Abubakar yayi, da an ga Sayyidina Umar a cikin littafin nan dai na Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, saboda yana so ya wato baje mas'alar zuwa ziyara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya bi wannan mas'alar abin da sai na Abdullahi dan Umar yayi daga wato Makka zuwa Madina. To kasancewarsa yana yawan koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce to kawai wannan matsalar kacokan za a gina ta akan wannan wato hukunci nasa, tafiyar da yake ta burdi huɗu. Da haka ina ga shine mil 48 kenan ko? To mafi yawan malamai sun suka tafi cewa ita kasuru an shar'anta ta ne don sauƙaƙawa, kuma yana kasancewa a doguwar tafiya wadda wahala za ta risku da matafiyi a mafi rinjayen lokaci. Da haka Imamu na Imamu Malik da Imamu Shafi'i da almajiransu da Laifu bin Sa'ad da Auza'i da wato faƙihai na almajiran hadisi, wato Ahmad dan Hanbali kenan da su Ishaqu dan Rahawiya da wasu, suka ce tafiyar da ta kai wuni cikakke awa 12 kenan, a shine awa 12 a wancan lokaci ko. Saboda haka domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masirata yawmin wa layla, abin da yake nufi ba wai dare da ranan gaba ɗaya ba, a'a wuni cikakke kuma laila ɗin dawowa, awa 12 tafiya, awa 12 dawowa. Saboda haka ya zo cikin Sahihul Bukhari, sayyidina Abdullahi dan Umar da sayyidina Abdullahi dan Abbas da sun yi tafiyar da ta kai burdi huɗu, to sai su yi ƙasar kuma sai su aje azumi, shine farsahi 16. Da haka Imam Malik da aka ya dora masafa ta kasaru a mazhabinsa, to ya dora ne akan fatawar waɗannan sahabban guda biyu, sai na Abdullahi dan Umar da sai na Abdullahi dan Abbas. Yace tafiya sai ta kai mil 48 in za a yi ta, to sannan shine za a yi wato kasaru. To shikenan. A abu na gaba, wata irin tafiya ce ake yin kasaru a cikinta? Wata irin tafiya ce ake yin kasuru a cikinta? To, a ijma'i ne na mutane akan cewar ana yin kasuru a tafiyan jihadi da hajji da umra wa ma dara'aha, da abin da ya kamanci waɗannan tafiye-tafiyen, min silati rahimin wa ihya'i nafsin, na wajen sada zumunci da raya wato rai. To sai suka yi saɓani cikin tafiyar da ba wannan ba, amma jamhur sun tafi cewa ya halatta a yi ƙasar a cikin tafiya wadda take ta mubah, tafiya da aka halatta maka ka yi, kamar tafiyar kasuwanci da makamantanta. Duk da a cikin sahabbai Allah ya ƙara musu yadda, kamar sayyidina Abdullahi dan Mas'ud yana ganin ba za a yi kasurun sallah ba sai a hajji ko a jihadi. Yawwa, Ada'u kuma ya ce sai tafiyar biyayyar Allah ko kuma wata tafiya wadda take ta aikin alkhairi. Duk da an yi ruwa da gare shi cewa duk tafiyar da aka halatta to za a yi kasaru a ciki. Imamu na Imam Malik ya ce idan mutum ya fita yin farauta, farautar nan zai yi ta ne kawai don jin daɗin rayuwa, don kawai jin daɗi, ba wai don hutu da jin daɗi. Mana jiya mun yi maganan wato fita farauta, mutum ya fita don buƙatuwa, in ba a fita ɗin ba ba yadda za a yi, za a shiga wani hali. To wannan kam kana da cinka, kana da shanka, kana da komai, a'a kawai kana fita ne don nishaɗi. To Imam Malik ya ce in mutum ya fita don nishaɗi ko kuma kawai ya fita don ganin gari ko kawai don jin daɗi, to a wajen Imam Malik ba zai yi kasur ba. Sannan jamhurin malamai sun tafi cewa la kasara fi safarin ma'asiyati, tafiyar duk da take ta sako babu ƙasar a cikinta, kamar wanda ya fita yi zalunci, kamar wanda ya fita yin fashi, wa ma fi ma'ana ma da irin tafiye-tafiyen da suke cikin ma'anarsu, to shi ma ba za a yi ƙasar ba. An bayyanta? Yawwa, tafiya ce za a yi ta daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza, kun tafi ne ku je ku sace kuɗin gwamnati, an tafi badakala za a je a shirya kawai a tafiyar, wannan abun kawai aka tafi a je a yi. Na fata an bayyanta. To da haka wannan bai halatta ku yi ƙasar ba domin tafiya ce ta zalunci.
Amma dai abin da yake wato maganar jamhur din ita ce sahiha, cewa ana yin ƙasar a duk tafiyar bin Allah da kuma duk tafiyar da aka halatta maka yi.
Na'am.
Za ka yi ƙasar ko da tafiyar kasuwanci, ko da wato tafiya ta wadda ba wannan ba, ta hutawa din. Ka tafi wani gari ka je kai kallon ibra, safarul ibratu wanda muka yi magana jiya, ka je ka ga izina, ka ga wasu abubuwa da Allah ya ce kul siru fil ardi fanzuru ko, to irin wannan duka tafiya ce ta halal, saboda haka za ka iya yin kasuru a ciki.
Mm. Na'am.
An fahimta. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa idza darabtum fil ardi laysa alaykum junahun ko ismun an taqsuru min salati.
Mm.
Da haka man Allah Tabaraka wa ta'ala ya gani, ka gani fa laysa an taqsuru min salati. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu ibadillahi alladhina idza safaru qasaru wa afdaru.
Mm.
Fiyayyu a bayan Allah waɗanda in suka yi tafiya za su yi kasuru kuma wato za su yi buɗe baki.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa Allah yana so in yi rangwame aje kamar yadda in ya wajabta yake so a jewa abin. Saboda haka tafiyar sako kan babu halacci a ciki, domin yin hakan kamar an taimaka wa mutum ne ya saba Allah. Allah ta'ala ko yana cewa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan.
Mm.
To shikenan, wannan kenan.
Mm.
To yaushe kuma mutum zai fara yin kasur?
Na'am.
To jamhur sun tafi cewa matafiyi ba zai fara yin kasur ba sai ya fita daga gidajen alƙarya. To daga lokacin sunansa daribun fil ardi.
Na'am.
Yawwa, kaga kamar daga tasha kenan, wasu suke gani in mutum ya je tasha in sallah ta kama zai iya yin kasur a nan, domin wato ya fita wajen gari. Kamar mu nan da ƙofofi ai kaga su ne wajen gari ko, to in ka fita daga ƙofa shikenan sunan ka zaribun fil ardi. Ko in ka je tasha ma sunan ka matafiyi, haka za a kira ka ko matafiyi, ina za ka? To daga nan sai ka fara yin kasur. Kuma wannan ita ce maganar da Imamu na Imam Malik yayi a cikin Mudawwana, kuma sannan bai sanya wani iyaka ga kusancin ba.
Na'am.
An fahimta? Eh, bai sanya iyaka ya ce sai ya kai gurin da zai zama wajen garin sai ya kai mil kaza ko kilomita kaza ba, bai sanya wannan ba. Kawai daga ka fita daga gurin da za a kira ka, ka fita daga gurin da yake wajen gari, to shikenan magana ta tafi. Sannan ita ƙasar tun sanda kai haramar tafiya, daga nan zaka sanya niyyar yin sallolin ƙasar tun sanda kai haramar tafiyar. Da haka idan a tasha sai kai buɗe sallar ka da niyyar ƙasar, kuma daga baya kana sai kai niyyar ce sai kuma ka fasa tafiyar, to a nan lokacin sallar taka ta zama nafila.
Na'am.
Idan kuma ka riga ka yi raka'a ɗaya ne, to suka ce sai ka ƙara raka'a ɗaya kai sallama, ita ma ta zama nafila, sai kai sallar ka sallar ta mazaunin gida. Amma al'abahari da Ibn Jallab suka ce wannan in kai haka an so ne, amma in ka gina sallar ka ka cika ta raka'a hudun babu matsala.
Na'am.
An fahimta? Wato ka ɗau niyyar ƙasar ka ta da sallah da niyyar za ka yi raka'a biyu, har ka yi raka'a ɗaya kuma sai ka ji ka fasa tafiyar ba za ka yi ba. To a nan wasu suka ce to sai ka ƙara raka'a ɗaya sai ka sallame, ta zama nafila, ya ka tashi ka kawo sallar mazaunin gida. Wasu kuma suka ce a'a, kawai ka cike ta hudun, wannan ɗin da kai raka'a ɗayan cike ta hudun yayi. An fahimta? Kuma Ibnu Abdul Barr a cikin Tauhid ya ce ni a wajena yadda suka faɗa ɗin shine daidai, in suka yi hakan yayi.
Mm. Na'am.
To abu na gaba, kwana nawa ne za ka yi ƙasar in kai tafiya kuma daga baya ka zama ɗan gari ka daina yin ƙasar, ko ka kawai ƙasar za ka yi ta yin ta ne ba doka sai sanda ka dawo? An fahimta ko?
Na'am.
To Imamu na Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Layth bin Sa'ad da Dabari da Abu Thawr suka ce in dai mutum yayi niyyar zai zauna kwana 4 a gari, garin da ya je, to a tamma kawai ya cika sallarsa.
Na'am. Na'am.
An fahimta? Kuma an rawaici hakan daga Sa'id ibn al-Musayyib akhirul mutaqaddimin.
Mm.
An fahimta? Amma a mazhabin Abu Hanifa da almajiransa da Sauri suka ce sai yayi niyyar zama kwana 15 to sai cika sallah. Idan yayi shi ƙasa da haka to zai yi kasur ne. A sahabbai wanda suke da wannan maganar, sai na Abdullahi dan Umar ne da sai na Abdullahi dan Abbas, kuma ba a samu wanda ya saba musu cikin sahabbai ba cikin abin da Imam Tahawi ya faɗa. Imam Ahmad ya ce idan matafiyi ya haɗa, wato ya ce zai yi zaman kwana 21, ko kuma tafiyar da ta kai zai yi sallah ta wajibci ƙwaya 21, to shikenan sai ya ƙasar. Da ta ɗori kan guda 21 to.
To sai ya cika. Dawud ibn Ali az-Zahiri akan haka ya tafi, amma wasahihu ma qala Malik, abin da ke ingantacce abin da Imam Malik ya faɗa, saboda hadisin Ibn al-Hadrami daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya sanya wa mai hijira idan zai zauna Makka bayan ya gama ibadunsa na umra ya zauna kwana 3 sannan ya taho.
Na'am.
Wannan Imam Tahawi ya fitar da shi da Ibn Majah da wani su. Abin sani ne cewa hijira lokacin da ta kasance wajibi kafin fatu Makkata, zama a Makka bai halatta ba, domin daru harbin kuma daru kufurin.
Mm. Ƙwarai.
To kai musulmi bai halatta ka je ka zauna a nan ba, domin ba za a baka kai addinin ka ba a ciki. To da haka Makka bai halatta ka zauna ba, dole kai hijira ka taho inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake.
Mm.
To da haka idan wani uzuri ya kai ka Makka zaka je ka zauna, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa mai hijira zaman kwana 3, yayi bukatunsa a Makka, ya shirya ɗan abubuwan da zai yi, saboda haka ya taso ya batta. Manzo Allah ya hana shi ya kwana 4. Da haka kaga kenan kwana 3 nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa shine kwanakin matafi.
Mhm.
Da an tafi kuma sama da haka kaga ka zama alƙadinu kenan, mazauni.
Mm.
Dan haka wannan shine asalin da Imamu Malik ya jingina a kansa, ya ce in dai mutum ya yi niyyar zaman da ya wuce kwana 3 to kawai ya cika sallarsa.
Na'am.
Saboda ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Sayyidina Umar lokacin da ya kori Yahudawa shi ma haka yi, zaman kwana 3 ya ba su, ya ce su tattara duk ina su ina su abin da za su yi, ya ba su kwana 3 su fice su bashi gari. Ibn al-Arabi ya ce na ji shashin malaman Malikiya suka ce wato kwana 3 da an haura haka ya zama an fita daga hukuncin wato iqama, saboda Allah ta'ala da zai yi azabarsa wa mutanen annabi Yunusa ne ko, sai ce tamatta'u fi darikum, samuda ne ko, samuda ne ko, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam zalika wa'adun ghairu makdhub.
Na'am. Samu da gairu.
An fahimta, kaga kwana 3 ya saka. Da haka shi mazahib ɗin nan, musamman su wannan mazhabobi guda huɗu ɗin nan, wato an musu aiki ba molanka ba ne ake in sun aje hukunci yau wasu su zo su ce wai su ashabul hadisi ne kawai za su buɗe hadisi ai nan zaka bi Maliku ne ko zaka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ba haka ake kama matsalar ba.
Mhm.
Shi sai ka ji Imamu na Imam Malik me hujjar da ya dogara da ita, ka ji hanyoyin da suka bi. Na farko hanyar da ya bi ya sanya mul 48 ya zama shine inda zaka fara kaso. Sannan kuma ga hanyar da ya bi cewar in mutum ya yi niyyar zama fiye da kwana 3, in dai zaman da zai kwana 4 to ya zama hukuncinsa kawai ya cika sallah ne. To ka ji abin da ya dogara da shi.
Na'am.
Duk da a cikin wannan matsalar akwai wani maganar ba wannan ba, shine matafiyi ya yi ƙasar har abada kawai har sai ya dawo ƙasarsa, ko kuma ya riƙi wannan garin ya zamo ƙasarsa. An rawaita haka daga Sayyidina Anas, ya zauna a Naisabura ko?
Mm.
Naisabura tana Iran yanzu ko? Wato gabacin gabas, wato arewa maso gabas na Iran. Babban gari ne a wancan lokaci wanda Naisabura nan garin su Imam Muslim ne.
Mm.
A wancan lokaci wato babban gari ne na harkar ilimi da kasuwanci da waye. To ya an taɓa aka yi girgizar ƙasa a garin shekara ta 500 ne nake gani ko da takwas ne, sannan 540 aka yi musu girgizar ƙasa, wata irin mummunar girgizar ƙasa ta ruguza garin. To kuma shekara ta 600 da ko 18 ne daga hijira, wayannan mutanen da ake cewa Mughal suka zo kuma suka ƙara shi garin a wannan lokacin. Wasu fitinannu da aka yi su a lokacin Abbasiya ɗin nan, wasu shedanu suka dinga kashe musulmi wanda ake ce musu Tatar ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Duk inda suka shiga malam abun ba dama. Misra ne dai wanda ya ce da za su shigo Sultanul Ulama Izzu bin Abdussalam, aka ce ai ga sunan za su shigo.
Na'am.
Ya ce to shikenan, ruddul mazalim wa ana admanu ala wa ana admanu lakum ala Allahi nasara.
Mhm.
Yace Mughal ne za su shigo Tatar, za su shigo Misra, to abin da za ku yi shine duk wanda ya san ya zalunci wani, kuɗi ne ya riƙe mai mayar masa, In kuka yi haka, ni kuma na lamunce muku za ku yi nasara akan Mughal. Hakan fa haka. Eh, ba su ta nasara a Misir ba. Kaga wali sultanul ulama wannan Izzu bin Abdussalam haka ya faɗa, ya ce ni kuma zan sa Allah ya ba ku nasara. Eh, to ai inna min ibadillahi man law aqsama ala allahi la abarra. Eh, akwai a bayan Allah wanda in sun ce Allah a yi haka ake yi. Yawwa, ai ga Abu Hatimin Razi shi ma ko, wanda Ibnu Kasir ya ka cikin Bidaya wan Nihaya, kuma bai yi taqibi ba. Wata katanga ta waɗe a garin su ko, aka rasa wanda zai tashe ta, duk attajiran garin. Sai sa aka yi taro na manyan attajirai, ya ce waye zai gina mana wannan katangar? Waye zai gina mana wannan katangar? Ni kuma na lamunce masa aljanna. Kaga Abu Hatim Razi ai ba sufi ba ne, malamin hadisi, kuma Ibnu Kasir ne ya kawo wannan a cikin karamominsa a cikin Bidaya wan Nihaya. Shi ko Ibnu Kasir yana cikin makarantar Ibnu Taymiyyah. Sai aka samu wani attajiri ya tashi ya ce zan gina, amma da sharaɗi ƙwaya ɗaya. Wannan lamunin da kace kamun na aljanna sai ka rubuta mun a takarda, ka ce ni wani Abu Hatim Razi na lamuncewa na shiga aljanna saboda katanga kaza da zai gina. Sai ce a kawo takardar, aka kawo Abu Hatim Razi ya rubuta, ni Abu Hatim Razi wane ya ba zai ba da kuɗi za a gina katanga, ni kuma na lamunce mai shiga aljanna. Shikenan sai je ɗauko kuɗin ya kawo dinarorin ya ba da, aka tada katangar. Ba jimawa da gama aikin attajirin sai ya rasu. Da ya rasu aka ɗauko shi za a masa sallah, an zo an aje shi za a yi mai sallah, kawai sai aka ga takarda ta taso daga cikin likafaninsa. Tana tasowa ana ɗaukan takardar sai aka ai wannan takardar ce da Malam Abu Hatimin Razi ya rubuta masa a shi zai tafi da ita gun Allah shi da kenan. An je kiyama ya ce ga wani da muka yi cinikin aljanna da shi, yawwa. To da aka duba aka ga rubutun Abu Hatimin Razi, ana juya bayan sai aka ga wani rubutun daban ba wancan ba, abin da aka sa qad amdaina hulaka fala ta'ud. Eh, wannan mun shigan maka amma kar ka sake wa wani. Haka aka sa a jikin takardar. Wannan Ibnu Kasir ya ka cikin Bidaya wan Nihaya, bai yi taqibi ba cikin karam. Akwai yardaddun Allah malam, kai ne baka da kirki baka da mutunci kake ganin kowa mara kirki ne. An fahimta? To izala ta cika maka ciki, ba dole ka kalla ka ga haka ba. Kullum muna da zato bayan Allah ba mutumin kirki, ina mutanen kirki kullum ko dai ai hikaya a ce wai an yi wani mutum a baya mai kirki mai kaza kaza. Yanzu mutanen kirki suna nan, masu wannan matsayin suna nan, kana cuɗayya da su, kana kafaɗa da kafaɗa da su, wanda matsayinsu a gun Allah ai duniya ba ta rabu da su, kuma annabi ne ya faɗa sallallahu. Kuma a je Ibnu Kathir din aje a duba ƙarƙashin walaula daqullahi nasa ba'dhum bi ba'd, ai hadisi ya kawo. Wasu mutane ne wanda in Allah ya ɗauke su ƙasa tashi za ta. Yadda aka sa aljibala ɗin na autada, to akwai autadu na ma'ana, wannan autadu na hissan ne aka sa wai su riƙe ƙasa, amma autadu na ma'ana mutane ne bayan Allah wanda Allah yake duban su yake ɗagawa halitta ƙafa, kuma duniya ba ta hukunta da su. Hadisi ne yana nan, Ibnu Kasir ya kawo hadisan da riwayoyinsa ƙarƙashin ita wannan aya. So da haka akwai mutanen Allah a kowane zamani. An fahimta? Ana ta batun fita roƙon ruwa, ana ta roƙon ruwa, an je shiru, ruwa ya ƙi samuwa. An fito wani bawan Allah ya gani ya ce me ake yi ne? Ai roƙon ruwa ne Allah ga ake ta bawa. Ya ce Allah a ba su mana, me za ka yi da shi? Iya abin da ya faɗa kenan, aka dinga ruwa mana. Sai ruwa. Su sun je ana ta darru'i, ana ta abu, ya ce to Allah a ba su mana, me za ka yi da shi? Eh, ba abin da zai maka in ka riƙe, ka wadata ya Ubangiji, a ba su mana. Sai ruwa mala kawai aka dinga zubar da ruwa. Kai wani sai ka je kai wuridi, wani kuma da ya ce wa in sa'alani la udiyanna wala in ista'azani la uizanna. Ya Asibu dan Barhaya wata addu'a ya ko wani kirari ko wani mai taye zan yi kawai, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka. Yana tasrifi ne. An Allah ya yarda da shi a cikin bayi. Zan kawo gadon Bilkisu tun daga Saba'u da take tsakanin Yemen guda biyu, zan kawo shi Palestine, amma kan ka kifta ido. Yace zan yi, ni zan yi, ba ta yi Allah zai yi ba, ta yi ni zan yi. To da ke Allah ya shigar masa din, shikenan sai aka yadda yi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Anas ibn Nadar yana cikin irin wayannan. Yayi rantsuwa a gabansa, a gaban Annabi fa sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ya za a yi, ai tunda ta karya mata ita ma haƙori, ita ma karya mata za a yi. Ya ce ya Rasulullah, wallahi tallahi ba za a karya mata haƙori ba. Kan a zo kuma su mutanen da aka karya wa haƙorin ba irin bakin da ba ba su ba, su yi haƙuri kar a je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama manzo Allah ya ce ku yi ceto, ku nemi alfarma kan a ƙara su gurina. In an zo guna fa littafin Allah ba wanda ya isa ya ce mun canza hukunci na Allah. To an zo gaban Annabi sallallahu tun a can ba su canja ba, kuma an zo za a yi, manzo Allah ya ce ai shikenan, ya ce wallahi tallahi ba za a karya mata haƙuri ba. To saboda yana cikin wanda Allah ba zai ba su sai kafara rantsuwa ba, sai kawai Allah ya juya zukatan na wayan, sai suka ce eh mun yarda a yi a ba da diyar, eh mun yarda yanzu a ba da diyar ka a karya mata haƙurin. Shine manzo Allah ya ce akwai a bayan Allah wanda in suka rantse suka ce Allah yi abu yi yake. Eh la'abar Allah yi yake. To a kowane zamani akwai su, an fahimta. Yau kai dai kawai kakkare na bayan Allah, inda aka ce wannan bawan Allah ne ana kyautata musu zato na bautar Allah, wasu suna gani. Na farko dai babbar alama ta bawan Allah istiqama. Yawa istiqama ita ce babbar alama. Ko tashi sama mutum yake yi ba ruwanka da wannan. To tsuntsu ma yana tashi ko ba ka ba, ai ba wannan abin nan, ba ruwanka da wannan. Abin da yafi komai wahala shine a baka tsaye da sallah a cikin jam'i ba wasa malam. Wannan yafi komai wahala na farko. Sannan a ibadu kenan da za a yi. Sannan kuma a duba akhlaq, yaya kake lokacin fushi, lokacin da aka fusata ka, ya kake? Kasan laisa shadidu bis sur'ati inma shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Yaya haƙurinka yake da juriyarka, yaya yafiyarka, yaya kau da kai ga mutane da masu cutarka. To akhlaq kenan, kalli wannan ya isa, shine istiqama. To in ka ga wannan aka ce maka wannan bawan Allah ne, to shikenan. Ba dole ne yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda da Allah shine wajibi, amma ba wani da za a ce yadda da shi dole ne. Ko waliyin ne aka ce duk ga sharaɗan ga waye, ba a wajabta maka yadda da shi ba. Abinda dai aka hana ka kakka cuce shi, amma ba a ce dole ka yadda da shi ba. In baka yadda da shi ba, abinda zai cuce ka. Yadda da Allah da yadda da manzo Allah shine wajibi. Amma wannan ana kyautata masa zato waliyi ne bawan Allah, to kakka cutar. An bayyanta, saboda ka aje ko na gasken ne. Idan na gasken ne in ka cutar, to Allah ya ce za ku faɗa da shi. Man adali waliyan faqad azantu bil harb. An bayyanta. To kakka cutar, ƙyale shi, mutane suna ganin sa mutumin Allah shikenan shikenan, ya je harka sa kai taka. Amma ka zo ka dasa layi ka zauna aibata shi da sukan shi da kaza da yi masa abubuwa, to in aka yi rashin sa'a kai abun kaza a ce ya zama na gasken ne, to abun ba zai yi kyau. Ina fata an fahimta. To da haka haka lamarin yake. Na bayan Allah ga sunan, wato abu ne gashi nan. Eh sai inda kai wuyar da Allah ya yarda da kai din. In Allah ya yarda da kai shikenan, shi Allah komai ya yi shi ne dan mu tabaraka wa ta'ala. Kuma ba duk wato a sai ya maka wani izini cikin mamlakarsa tabaraka wa ta'ala kai yanda ka so, sai ya maka izini mutlaki. Haka aka yi wa Annabi Sulaiman. Haza ada'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Ba sunan Allah ne al-mudi al-manu ba, sai ya ce da Annabi Sulaiman kai ma shikenan ba wata magana. Ga baiwan mu nan mamma, ka ba wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama, ran kiyama ba za mu ce maka ya aka yi ba. Haka aka gaya masa. Kaga an masa wannan, an ba shi al-mudi al-manu ko ai da aka ba Annabi ar-ra'ufu ar-rahim al-waliyu da dai sunayen Allah duk ga sanan Allah ya ba shi ko. To wannan Allah in ya ga dama shi duk wannan sifatu din, ai duk ta'alluqin su da ku ne halitta ba da shi ba. Wayannan sifatu din da haka ku kuke ta'alluki da su ba shi ba tabaraka wa ta'ala. Duk an samu subobi ne wanda suke ta'alluki da ƴan adam, amma ba wai shi yake ta'alluki da su tabaraka wa ta'ala ba. Shi Allah yana nan a Allahnsa tabaraka wa ta'ala da cikakkiyar wato kudurarsa da iradarsa da mulkinsa da komai nasa a cike yake tabaraka wa ta'ala. To abinda suka faɗa cewa sai na Anas ya zauna a Naisabura tsawon shekara 2 yana yin kasuru. Kuma Abu Mijlazin ya ce na ce da sai na Abdullahi dan Umar ina zuwa Madina in zauna wata 7 Wata 8 ina neman wata buƙata, yaya matsayin sallah? Yace ka dinga yin sallah raka'a biyu. Abu Ishaq As-Subai'i ya ce mun zauna a Sijistana, garin su Abu Dawud ko? Tare da mu akwai mazaje daga almajiran sai na Abdullahi dan Mas'ud, shekaran 2 amma sallah raka'a biyu biyu muke. Sai na Abdullahi dan Umar ya zauna a Azerbaijan, ko ita ma tana nan da wannan sunan har yanzu, yana yin sallah raka'a biyu raka'a biyu a lokacin, amma kankara ce ta hana su dawo. Kankara ake ita ta tare, ita ta sa ba za su dawo ba, suna jiran kankarar nan da ta kau su dawo. To kaga karatun Malikiya ya fito kenan. Saboda haka fassara duk waɗannan hadisan da aka ce sai na Anas ya zauna a Naisabur shekara 2 yana yin kasuru, da kuma shi wannan Abu Mijlazin da ya ce da sai na Abdullahi dan Umar na zauna, na zo Madina ina zama wata 7 wata 8 ina neman wata buƙata, ya ce kai sallah raka'a biyu, da kuma shi wannan zaman sai na Abdullahi dan Umar a Azerbaijan yana sallah raka'a biyu raka'a biyu, dukkaninsu suna fassara abin da mazhaba ta tafi a kansa cewa idan kai tafiya ka je gari da niyyar ko yau ka samu abin da kake so zaka juyo, to wannan kai matafiyi ne kullum, ko za ka tsawon wannan tsawon lokacin ƙasar za ka yi ta yi. An fahimta? Kaga duk wayannan hadisan ba su fita daga dai maganar ta sai Imam Malik din ba, duk akwai dalilin da ya zaunar da su suke jira daga ya kau su tafi. To kai ma yau haka ne, in dai ka je gari baka haddade kwanakin da za ka yi a gari ba, a'a zuwa ne zan sayar da kayana, ina siyarwa ko yau na siyar zan juyo, to kai matafiyi ne, sai kai ta yin kaso. Ina fata an fahimta. Kaga mas'ala dai tana nan a yadda Imamu na Imam Malik ya gine ta, cewa in dai mutum zai zaman da ya kai kwana 4 ya san zai kwana kawai a tamma ya cika sallah. Amma in tafiyar ka baka san sanda zaka dawo ba, kana da wata buƙata ne ko wata takarda zaka karɓa ko wani abu za ka karɓo a wajen wani kake ta jira ya ce ka zo gobe, ka zo jibi, ka zo gata, matafiyi ne, ko za a shekara a haka da ya baka za ka juyo, to za ka yi ta yin kasur ne. Saboda haka an rawaita daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, wancan hadisin na wato farlanta sallah a cikin tafiya raka'a biyu aka cika ta a hadar. To sai muka yi wata magana, Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda, ita cika sallah take a tafiya. Sannan kuma sai na Usman yi wani abu, Allah ya ƙara masa yadda, shine Amina sai ya cika sallah, kuma ba a taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika sallah, wanda wannan abu ya tada kura. Cika sallah da Sayyidina Usman yi Amina har ta sa almajiran Abdullahi dan Mas'ud wanda suke Kufa yana gurin suka zo suka ce, baka gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Amina raka'a biyu ba, ba ka gaya mana ba? Yace ba shakka. Suka ce amma kuma muka ganka ka bi shi bayan ka san ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai na Usman ya saba abin da manzo Allah ya kuma muka ka bi shi a sallah, me yasa baka ware ka ja mu mun yi irin yadda manzo Allah ya ba? Sai ce al-khilafu sharru. Inji sai ya ce saɓani sharri. Ayi hakan kan al'umma ya haɗu, to ya fi in ware in ce ni zan yi yadda manzo Allah ya sa raba kan al'ummar musulmi. Ka ji masu fiqhu. Amma kai yanzu akan sallar ƙarfe 2:12 malam ka zo duk ka raba mana, ko ka raba mana masallaci, wanda da ƙarfe 2 da ƙarfe 12:30 duk a cikin muktari ne. Kuka zo ga abin da mutane suka yi rukuni gari suke zaune a kai, kuka zo haka kawai kuka ware kuka raba wa mutane masallaci. Ka ji nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ganin ya cika sallah a Mina ba, amma Sayyidina Usman ya zo ya cika sallah. Abdullahi dan Mas'ud ya san wannan karatun, shi sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, yana da almajirai ga su, amma duk ya bar wannan ya bi Sayyidina Usman dan kada ya ware ya tada sallah ya tsaga al'ummar musulmi a rabu gida biyu akan mas'alar da cika sallar daidai ne, mas'ala ce ta sunna. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fasa rushe Ka'aba tare da cewa ba a gina take a daidai kan yadda Annabi Ibrahim ya gina ta ba don wata maslaha. To kai kawai mutane sun zo sun haɗu akan al'amari kawai don manufarka ta ka shahara, don manufarka ta kai suna na Khaliftu Urab kawai shine mutane sun haɗu akan Wannan garuruwa namu an haɗu akan son yin sallah azahar ƙarfe 2, yin sallar la'asar ƙarfe 4. Akan haka aka haɗu, kuma duk wannan lokutan mukutari ne. Ko kuma kuna zuwa kawai sallah tsage-tsagen rana aka zo aka raba kan al'ummar musulmi. Haka kawai aka zo aka ƙirƙiri wata as-salatu da ma anzalallahu biha min sultani. Ƙarfe 4n dare ana wata as-salatu, ba inda aka rawaito sahabbai ko waye sun yi sallah. Wai an ce wai ana yin ta a cikin awwal abin nan a farkon farko, wai sai suka zaci wai farko. To ya mukutarin sallah bai shigo ba ku dinga kiran mutane su tashi su zo sallah? Mukutarin ta bai shigo ba kuma kuna kiran wai a taho. As-salatu khairu min sallah lokacin yayi ne? Yau a kaddara koda da riwaya ta as-salatu khairu min an-nawm ƙarfe dare, balle babu. Kuma ko a Saudiya inda suka ɗauko abin, malaman Saudiya sun yi Allah wadai da yin as-salatu nan. Duk malaman nan su Bin Baz ɗin, su Usaimin, su waye, duk a fatoyinsu za su gaya maka cewa ba fa ita fa iqama ma ana ce mata azanu. To amma menene dalilin da yasa za a ɗauko as-salatu? A kaddara ita wannan as-salatun da ake magana, a kaddara ma akwai ta a riwaya, amma mu nan garinmu sai ya zamana ba a yin ta sai alfijir ya keto. Kuma haka aka gina azumi a kai, mai azumi in ya ji as-salatu zai kame bakinsa. To dan kakku hargitsa wa mutane azumin su, koda da akwai riwaya yin as-salatun cikin dare ya kubatta, dan maslahar kada a hargitsa wa mutane abu. Ba fa wai karatu a ce wai da ka je ka biyo ka karanto shikenan mu mun zo mun aikata. Ba haka ba ne ba. Ana duba bi'a, ana duba muhalli, ana duba bigire da suwaye mutanen da ake addini nan. Ba lokaci ɗaya aka zo ko fahim wani abu ne sabo kake da shi, to akwai hanyoyi da zaka bi ka sanar da mutane su sani, ya shiga jikinsu, sannan sai ka fara aiwatarwa. Amma a zo duk a hargitsa lamari na addini malam, wannan a cakuɗa wannan, a cakuɗa wannan, ga asali wanda kuma asalin nan na bayin Allah nan komai ana jin in sun ce ga kaza ga hujjar da suka dogara da ita, ga kaza ga hujjar da suka dogara da ita. To amma duka aka zo aka hargitsa al'amuran nan. Amma kuma duk da laifin gwamnati da ya zama gwamnati kullum muna faɗa ba ta da hannu a cikin sha'anin addini, wannan ya taimaka a ƙasashen da suke da hannu a cikin addini irin su Maroko ɗin nan, komai baka isa ko huɗu ba malam sai an gaya ma huɗubar da zaka yi. Huɗu ba sai an gaya maka huɗubar da zaka yi. Ƙasashe irin su Qatar, su Dubai, su waye, duk su Misra, duk da huɗubobi ba za ka zo ka musu wata huɗuba daban wadda ba su santa. Akwai hukuma da za ta tace abubuwa da waye da waye da za a faɗa. To amma mu nan da gwamnati ce ba ruwanta da addini, kuma shikenan al'amura duk kowa ya je yadda ya ga dama. To shi yasa ka gani duk an hargitsa mutane malam, kansu ya rabu, wanda manufa a al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam a samu haɗin kai, a samu haɗin kai. Saboda haka duk abin da zai kawo rabuwar kai muddin bai zamo azima ba ne, abin da dole ne a yi shi ko ana ha maza ha mata, to sai a bar shi dan maslaha ta zaman lafiya, dan maslaha ta haɗin kai. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ba a san rarrabuwar kai. To amma haka suka zo malam duk suka hargitsa wa mutane tsari na addini, tsari na ilimi, kuma suna su ba. Yanzu ita sallar ƙarfe 1 dare ɗayan ranar da ta 12, ba manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce idan tsananin zafi yayi abin dubi salati ba? To me yasa su ba sa yin ibradin sallah kowane lokaci sai a tsirga ta a tsakar rana? Inna shiddatul harri min fahi jahannama. Ga riwaya a cikin Bukhari, sai na Bilalu yana tashi zai kira manzo Allah ya ce masa Bilalu zauna, ba yanzu za mu ba, bari bari. Ya kuma tashi ya ce a Bilalu zauna, ba yanzu za mu yi azhar din. Kuma ta ya ce har sai da muka ga inuwoyi a tuddai. Sannan manzo Allah ya ce to Bilalu tashi yanzu kai kiran sallah, sai a yi sallah azhar. To me yasa ita wannan sunna ba a buƙata ta ɗayan a dinga bari in sanyi yayi sai a dinga yi ƙarfe 1, amma ta zafi in yanzo sai a koma ƙarfe 2, amma ba a yi. Saboda sunnan ma wata ake zaɓa wadda ta dace da san rai, wadda bata dace ba kuma sai a barta. Allah ya gyara mana.
Amin.
Eh, to saboda haka wannan mas'alar ta Sayyidina Usman, kamar yadda na gaya muku, ta tada kura, ya za a ga yayi wani abu da ya saba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma malamai sun yi bibiya, shi yasa ba kawai daga kaga abu Kai sahabi nan ya saba, yanzu ba su wayannan su ga ai ko sahabbai ba ba za mu bi su ba in suka saba. Kai wai har yanzu wai mutum shi a yanzu a wannan ya iya gano wai sahabi ya saba. Zai zo da haka in sahabi ya saba, ko ba kwana na wannan ake tuhumarsa da wannan rashin wani yana ko sahabbai in suka saba, wai shine zai gano sahabbai sun saba.
Inna lillahi.
To sai na Usman, Allah ya kara masa yadda, malamai sun ce abin da yasa yayi sallar nan Amina raka'a huɗu, to saboda mutanen ƙauye a wannan lokaci sun yi yawa, sai ya yi sallah da su raka'a huɗu don ya sanar da su cewa azahar raka'a huɗu ce.
Amin. Na'am.
Abu Dawud da haka yake cikin musannaf nasa a cikin Kitabul Manasik, babu salati bi Mina.
Ƙwarai.
Ibnu Abdul Bar a cikin At-Tamhid littafinsa ya ce labari ya ishe mun cewar Sayyidina Uthman ya cika sallar nan raka'a huɗu ne a Mina saboda wani mutumin ƙauye da ya kira shi a Masjidil Haif, Haifu Mina kenan.
Na'am.
Ya ce ya amiral muminina, ai fa shekarar farko da na ga kai mana sallar nan raka'a biyu, tun daga sannan ni raka'a biyu nake. Kaga ashe da sauran karatu.
Eh.
Yace tun da kai ta biyu a nan muka rabu, ni ko ɗan garinmu da na koma na ga suna huɗu na san jahilai ne, ba san karatu ba. Saboda haka ni bibbi nake yin ta tun da muka. Sai na Usman ya ga a to kuma a amal awwali ma an yi haka, balle yanzu da adadi ya ƙara ƙaruwa, to kawai sai ya yi ta huɗu.
Na'am. Ƙwarai.
An fahimta, sai ya cika ta huɗu saboda me? Saboda wato a sanar da mutane cewa azahar huɗu ce, tunda kuma aikin haji ne, wani daga nan zai samu karatu da zai riƙa, zai ce ai halifan manzon Allah ne sallallahu alaihi raka'a biyu.
Wannan kuma aikin hajji. Ƙwarai.
In ya je garin su ya dinga ce musu jahilai da ku ba kwa yi daidai, dinga to ƙarshe ya samu wanda za su bi shi su dada azhar ɗin su bibbi biyu.
Aikin hajji ne ba kowa ne yake aikin hajji.
Ba kowa ne yake zuwa. So saboda haka a lokacin kuma shi khalifa ne, shi ne khalifa, shi za a ga yayi a koyi da shi.
Shi ne.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
To ka ji dalilin da yasa sai na Usman, Allah ya ƙara masa yadda, ya cika wato sallar raka'a huɗu kenan.
Ya cika. Na'am.
Ga dalili, kada irin dalili irin wannan idan Allah ya zo malami zai yi wani abu, kafin kai masa musu ka fara tambayar sa kaje me yasa kace kaza ko me yasa kai kaza.
Na'am.
To shi ne nan. To innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina ko yawa kafirai sun kasance makiya gare ku masu bayyana adawa gare ku. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Amin. Amin.
آمين. آمين.